An ba da gyaran borehole borehole har guda 25 akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200.
Wannan faifan bidiyo ɗauke da murya da hoton Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto shine ya tilastawa gwamnatin jihar ta Sokoto fitowa da ƙarin bayani, inda ta ce gina sabbin rijiyoyin burtsatse ta yi da waɗannan kuɗaɗe naira biliyan 1 da miliyan 200, saɓanin abin da aka ji a wannan faifan bidiyon, abin da ke nufin watakila gwamnan ya yi tuntuɓan harshe ne. Duk da ƙarin hasken da gwamnatin jihar ta Sokoto ta yi kan wannan faifan bidiyo, da alama jama'a da dama a jihar ba su gamsu ba, inda ƙura ta tashi sama, musamman ma a kafafen sadarwar zamani, aka ci gaba da sukar lamirin gwamnatin jihar ta Sokoto kan yawan waɗannan kuɗaɗe da kuma irin aikin da aka ji an aiwatar da su. Jama'a na mamakin yadda gwamnatin ta Sokoto za ta kashe kuɗi kimanin naira biliyan 1 da miliyan 200 wajen gina rijiyoyin burtsatse kawai, suna masu cewa idan ba gyara ta yi ba, sabbi ta gina kamar yadda ta ce da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da lissafi ya nuna kowane famfon borehole ya tashi akan kuɗi naira miliyan 48 kenan. Gwamnatin jihar dai ta ce ta kashe waɗannan kuɗaɗe ne haɗin gwiwa da Bankin Duniya aka gina waɗannan burtsatse a yankunan Munki, Marnona, Dinawa, Lugu da Wurno. Amma babbar jam'iyyar adawa ta PDP a jihar, ta hannun sakataren yada labaranta Hassan Sahabi Sanyi Nawal, ta ce dama tuni ta fargar da al'ummar jihar game da zaɓen jam'iyyar APC, gashi suna girbar abin da suka shuka.
Mafi yawancin ayyukan da ake yi ana yin su ne domin a fitar da kuɗaɗe waɗansu ɗaiɗaikun jama'a su yi amfani da su. Idan ka yi la'akari da waɗannan zunzurutun kuɗaɗen, ba maganan gina borehole 25 ba, babu ƙasa ko gwamnati da za ta ba da kwangilar gina borehole 25 akan waɗannan maƙudan kuɗaɗe, ko da sababbin za a yi. Don haka mu abin da muke cewa shine ya kamata a ce duk abin da gwamnati za ta yi, ta tsaya ta yi la'akari da abin da ke yiwuwa, ta tsaya ta yi la'akari da abin da in ta yi bayani al'umma za su gamsu kuma za su yarda cewa ba kwasa kuɗaɗen su ne ake ba, aiki ne ake musu da kuɗaɗen. Idan ka lissafta za ka ga duk famfo ɗaya kenan gyaran shi zai kama naira miliyan 48. To amma abin mamaki shine, shin shi gwamna a lokacin da ya wannan magana, su waɗanda ke aiki a ƙarƙashin sa ba su yi mishi bayanin cewa sababbi ne aka gina, ba gyara za a yi ba? Na biyu kuma, idan ma sababbin ne, waɗannan kuɗaɗen da ake magana fa sun fi ƙarfin a ce su kaɗai za a kashe wajen gina waɗannan burtsatse 25, domin kamar yadda bayanin masana ya nuna, duk borehole ɗaya ana iya gina shi akan naira miliyan 10 kuma haɗan kwangila ci riba. Kaga idan kai kiyasi, wa'annan kuɗaɗen da ake magana suna iya gina borehole borehole har guda kusan 500.
Ga bakin Abubakar Bawa, mai magana da yawun gwamnan jihar Sokoto, amma har kawo yanzu yunkurin hakan ya ci tura. To amma wani magoyin bayan jam'iyyar APC a jihar ta Sokoto, Muhammad Shu'aibu Bakwai Sabon Birni, ya yi watsi da zarge-zargen da shakkun da mutane ke nunawa kan kwangilar gina sabon rijiyoyin burtsatsen, inda ya shaida wa DW Hausa cewa ko ba komai ana aiki mai nagarta kuma a kammala cikin lokaci a jihar ta Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Aliyu.
Kalma ta borehole kalma ce, idan ana maganar rijiya da Hausa za mu ce mata rijiya. A gyaran rijiyoyin da mai girma gwamna ke magana guda 25, riyoji ne waɗanda za su yi aiki da hasken rana. Boreholes ɗin da ake magana ba waɗanga boreholes da 'yan adawa ke azawa ba, ko kuma mutane waɗanda ba su fahimce da abin yake ba amma suka yi mishi hawan ƙawara. A borehole ɗin da ka sani can baya ana ginawa a ƙananan hukumomi, wanda yake girman borehole ɗin nan idan a ƙaramar hukumar mulki guda za a yi shi cikin central area na wannan local government ɗin gaba ɗaya, irin wannan borehole zai ba wannan local government ruwa. Kuma alhamdulillahi, mu koyaushe muna yi ma Allah godiya da yake mai girma gwamna idan ya fitar da ayyuka domin al'ummar jihar Sokoto da ci gaban jihar Sokoto, zai tabbatar da an ƙara ayyukan nan cikin lokaci. Magana ce ta yarfe, magana ce ta 'yan adawa, magana ce ta ƙyashi, magana ce ta ni na kasa yi na ga wane yayi. Alhamdulillahi, mun gamsu da irin abubuwan da mai girma gwamna ka yi na kawo ci gaba ga al'ummar jihar Sokoto, birni da ƙauyuka. Mai girma gwamna ba abu yake yi na dukunce ba ko abu na ɓoye. Kuɗin jihar Sokoto ne, don jihar Sokoto aka kawo su, kuma aiki ya kai ma jihar Sokoto da kuɗinsu.
Zargin badakalar kwangilar burtsatsen dai na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa cikin ƙwarai birnin Sokoto na fama da matsalar ƙarancin ruwa, biyo bayan samun ƙaruwar 'yan gudun hijira daga ƙauyuka da ayyukan ta'addanci ya raba da mahallansu.
Ko a watan Mayun shekarar nan da muke ciki ta 2024, jaridar Punch ta wallafa labarin wani ƙauye mai suna Rafin Duma a yankin Kadadi na ƙaramar hukumar Gada ta jihar Sokoto, inda mutanen yankin ke kwashe kusan sa'o'i 10 ko fiye kafin su samu ruwan da za su iya amfani da shi a yau da kullum.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.